أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta hanyar shiriya har zuwa ranar tashin kiyama. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda gidan TV mai albarka AMB TV Hausa take kawo muku a kowane sati. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gamon katar, ya samu dace cikin abun da za mu faɗa. A yau insha Allah maudu'inmu shine yaya matsayin littafin Allah yake a wurinmu da kuma iyalanmu. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wannan littafi Alƙur'ani domin ta zama shiriya a gare shi da kuma al'ummarsa, domin ta zama ainihin fitila mai yalwan haske a gare su, ta zama abun karantawa, abun kulawa da ƙoƙarin sanin ma'anoninta da kuma saƙon da Ƙur'ani yake kawowa, na albishir ne ko kuma na ainihin gargaɗi, da ƙissoshi na magabatan ƙwarai da yadda suka yi wa Allah biyayya da kuma yadda ƙarshen su ta yi kyau, da kuma ainihin magabata na banza waɗanda suka saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, ƙarshen su kuma ta yi muni. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya yi haka ne linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Ba don komai ba, don haka ta zama gargaɗi a gare mu, ta zama abin da za mu ɗauki izina a gare mu akan ba mu labarin waɗannan kissoshi. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa shi Alƙur'ani a ciki ake samun tarbiyya, a ciki ne ake samun rahaman Ubangiji, sannan kuma da waraka, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Wani mai hikima yake cewa: "Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila." Ya ɗan uwa, ka sani shi wannan Ƙur'ani, kasancewansa ainihin haske ne, zai kuma zama abokin hira da kuma ɗebe kewa ga wanda ya mu'amalance shi, musamman a rayuwansa na duniya, kai har ma a cikin kabarinsa, lokacin da yake maƙure, lokacin da yake buƙatan agaji, lokacin da yake cikin duhu na kabari. Idan ya zama mai mu'amalan Ƙur'ani, Ƙur'ani zai ainihin ziyarce shi, kamar yadda yake cewa: "Wa haythul fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila." Ya ɗan uwa, Ƙur'ani yana sa mai karanta shi ya zama cikin yardan Allah, ya samu yardan Allah, ya kuma zama clean ciki da waje, ma'ana ya zama mai tsarki, tsaftatacce a zahiri da kuma baɗini. Wa qari'uhul mardiyu qarra mithaluhu kalutrujin halaihi murihan wa mukila. Shin anya ka san irin karramawar da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa iyayen ma'abocin Alƙur'ani ko ranar tashin kiyama, a farfajin kiyama, lokacin da kowa yake ta kansa, lokacin da kowa bai san halin da yake ciki ba? Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaukaka iyayen ma'abocin Alƙur'ani, wanda ya ma'amalanci Ƙur'ani kyakkyawan mu'amala. Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was safwatil mala. Ranar tashin kiyama, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a musu ado, a sa musu kaya da ainihin crown na sarauta na nuna cewa sun haifi ɗan alkhairi, mutumin kirki, ma'abocin Alƙur'ani mai girma. Shine malam yake cewa, to menene kuke zaton ga shi mai ainihin ma'abocin Alƙur'ani? In dai ta dalilinsa iyayensa za su samu wannan, to kuma ina ga shi? Sannan kuma su kaɗai ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su, ya danganta shi da su, ma'ana su ne jama'ansa. Kai baka so, bana so na zama cikin jama'an Allah? Ya subhanallah, ya aka yi muka watsar da wannan Alƙur'ani mai girma, muka riƙi wani abun da ba zai amfanar da mu ba a cikin duniya da kuma rayuwarmu na lahira? Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mutane sun ƙaurace wannan Alƙur'ani. Yana daga cikin ƙauracewan Alƙur'ani mai girma shine barin imani da shi, wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hujranihi. Hakan nan kuma barin tuntuntuni da lura da kuma ainihin fahimtar Alƙur'ani yana cikin ma'anan ƙaurace masa. Sannan wa tarkul amalu bihi min hujranihi, da barin aiki da karantarwansa Yana cikin ainihin ƙauracewa Alƙur'ani mai girma. Wal udulu anhu ila ghairihi min shi'rin aw qawlin aw ghina'in aw lahwin min hujrani. Hakan nan barinsa a ɗauki wani waƙe-waƙe da ainihin zantuttuka marasa kan gado da ainihin kiɗe-kiɗe da wasanni, duka yana cikin ƙauracewa Alƙur'ani. Ya 'yan uwa, sai mu tambayi kanmu a gidajenmu kan ya matsayin wannan littafin yake? Yaya aka yi muka ainihin wasa, ba mu damu da karanta shi ba, ba mu damu da neman iliminsa ba? Brother, waƙa nawa ka iya na mawaƙan da da na yanzu, amma baka iya karanta Ƙur'ani ba? Ya ke sister, kina rangaji, kina rawa, kina kaza, kina kaza, kina rera waƙa, amma Ƙur'ani baki haddace ba. Sunayen mawaƙa nawa ka haddace? Sunayen 'yan ƙwallo nawa ka sani, ka iya ainihin ambatansu da club nasu da shekarunsu, amma baka san Alƙur'ani ba, baka san ainihin ƙurra na da da na yanzu ba, na zamaninka ba, baka alaƙa da su. Yaya aka yi ka kai sakaci haka? Yaya aka yi, 'yar uwa, kin iya chatting, kin iya Snapchat, kin iya ainihin TikTok, kina hawa ki yi baɗala a kai, ki fitar da tsiraicinki, ki yi waƙe-waƙe a kai, ba ki tuna gaba, ba ki tuna baya, ba abin da ya dame mu? Wannan babban kuskure ne a rayuwa. Mu sani dukka waɗannan abubuwa da muka ambato sun faru ne fa a zamani baya-baya. Babu wani daga cikinmu face ya samu Ƙur'ani shine abun da aka sani a gidansu. To ya aka yi ka yi wasa har kika girma, ka girma, baka iya karanta Alƙur'ani ba? Ya Alhaji, ya ke Hajiya, yaya aka yi kuna da yara ɗaya, biyu, wani 10, wani 15, amma babu hafizin Alƙur'ani a ciki, ba masanin littafin Allah a ciki, babu wani wanda abu na fatawa zai ainihin kakare muku, ko a sallah, ko a wanka, ko a kaza, ku kira shi daga cikin 'ya'ya ku tambaye shi me Allah ya ce haka? Hakan ya yi kyau kenan? Ya kai ɗan boko, ya ke 'yar boko, ya aka yi 'ya'yanki, 'ya'yanka suna da digiri a economics, a engineering, a medicine, a kaza, a kaza, a kaza, amma babu hafizin Alƙur'ani a cikinsu, babu masanin Allah a cikinsu? Wannan ba hasara ba ne? Shin mun manta da cewa akwai tambaya ne? Akwai tambayan kabari? Ba mu san cewa ba a cikin kabarinmu za a tambaye mu ainihin game da iliminmu? Mala'ika daga cikin tambayoyi guda hudun nan zai tambaye ka, zai tambaye ki, zai tambaye ni, ma ilmuka, menene iliminka? Wallahi tallahi, ansa guda ɗaya ne kawai zai exonerating naki, zai tsiratar da ke, zai tsiratar da ni, zai tsiratar da duk wanda za a tambaya a wannan lokaci, shine qara'tu kitaballahi amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta littafin Allah kyakkyawan karatu kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, sannan kuma na yi imani da shi, na gaskata shi. Babu wani ansa, babu wani karatu da za ki ba da amsa ki tsira a gaban Allah ko ka tsira a gaban Allah a cikin wannan yanayi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu koyi karatun Alƙur'ani, mu san ma'anansa, mu yi aiki da karantarwansa. Kada mu ɓata lokacinmu, kada mu ɓata lokacinmu cikin abubuwan da ba su da ma'ana, abubuwan da wata rana za mu yi regretting, za mu regretting a rayuwarmu, musamman a social media. Kin watsa ɓarna, kina rangaji, kina gantsare a ainihin social media, kowa na gani. In an tashi magana sai ki yi rubutu a timeline, ko ka yi rubutu a timeline, mace nagari, ko ka ji mace tana cewa miji nagari. Ai shi miji nagarin yana son mace nagari ne. Hakanan kuma mata nagari tana son miji nagari ne. Ba kowa za ta aura ba. Ai dauɗa kam sai da dauɗa ɗan uwansa, hakan nan abu mai kyau sai kuma mai kyau. Saboda haka ki tuna cewa fa, ka tuna cewa fa akwai tsufa, akwai ainihin kuma za ka yi aure, za ka hayayyafa. Yaya kike gani idan yaranki sun taso, an nuna musu cewa wannan mahaifiyarsu ne, shekara kaza, kwana kaza da suka wuce take irin wannan abu, take nuna kanta a social media, take nuna tsiraicinta, take rawa? Yaya 'ya'yan za su kalle ki? Ta yaya za mu samu tarbiyya in ba mun koma zuwa ga Alƙur'ani mai girma ba? Wallahi tallahi hakan ba zai samu ba. Saboda haka ina kira gare mu ya 'yan uwa, lokaci bai ƙure ba, mu koma zuwa ga Allah, mu rungumi littafin Allah, mu koyi karatunsa, kyakkyawan karatu a wurin ma'abotansa, sannan kuma mu yi aiki da karantarwansa. Mu kula sosai da irin wannan zamani da muke ciki. Ka yi ƙoƙari ka riƙe addininka, ka yi ƙoƙari ka san addininka.
Farko ka san littafin Allah, ka san karantarwansa, ka so masu karanta shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka ga baki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.